Fitina da Allah yake kare wata al'umma, Allah ta'ala ya kare mu daga gare ta. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na biyar a watan Ramadana, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. Wanne ne nan? Soke sanarwa cewa an samu ƙarin kafan watsa labarai guda ɗaya da za su sa tafsirin. Jiya mun tsaya akan ana isarwa a guda 63, to an samu ƙarin na huɗu yau 64, shine BRC FM 95.5 Gama wa Bauchi State, wanda ya ɗauki nauyi Dr. Idris Muhammad Yalwa. Za a riƙa sawa daga ƙarfe 12 insha Allah ta'ala zuwa ƙarfe 1 na rana. So yanzu an samu kafofin watsa labarai guda 64 da suke isar da wannan tafsiri namu ga al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi a matsayin ibada. Allah ya ba mu ikon karantarwa don neman yardarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu da kariyarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya biya waɗanda suka ɗauki nauyin duka da gidan aljanna. Sai kuma tambayoyi, abin da ya sauwaka insha Allah. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa malam addu'a, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ji kan magabata, ya ƙara malam ilimi mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ga malam ita ce, yankinmu ana zafi sosai, to sai kaga mutane da yawa suna jika jikinsu da ruwa akai-akai. To malam, ina hukuncin wannan azumin? Azumin su ya inganta insha Allah. Idan muka duba cikin Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi, mujalladi na 4, shafi na 197, yana sharha akan maganar Imam Bukhari rahmatullahi alaihi cewa wa balla Ibn Umar thawban fa alqahu ala ra'sihi. Ibn Umar radiyallahu anhu a Ramadan idan zafi yayi yawa irin na cikin garin Madinan nan, sai ya ɗauki tsumma sai ya jika a cikin ruwan sanyi, sai ya riƙa dora a kansa haka. Baya ga wannan ya ka asar na Alhassan da yake cewa la ba'asa bi tabarrud lis-sa'im, babu laifi ga mai azumi ya riƙa kulin wurin da yake ta hanyar kunna fanka ko kunna AC ko jika wani tsumma a saka a jiki. Duk wannan ya tabbata a sunna, idan aka yi insha Allah ta'ala baya taba ingancin azumi. So da haka idan mutane suna a garin ku ya zo me suka yi daidai suka yi insha Allah ta'ala. Ita wahala ai ba mai son ta sai ta zama dole. So akwai hanyar da za a sawwaka ta, ai babu laifi a sawwaka. Mafu tayyib. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya gafarta wa iyayen malam da na Alaramma. Amin. Don Allah malam, tambaya ta ita ce, misali idan mutum yana zaune a garin da ya sallar asubahi, a gurin da ya sallar asuba, yana ta ambaton Allah kamar yadda aka faɗa a sunna. To malam, a cikin wannan ambaton Allah mutum zai iya yin azkarus saba a lokacin? Zai iya yi mana. Ai daman azkarus saba abin da ya tabbata a sunna ana yi ne bayan ka gama azkar na bayan sallar asuba. So in ka gama azkar na bayan sallar asuba ko take ka dora azkarul masa, insha Allah ta'ala yayi, babu laifi akan wannan. So da haka in ka zauna a lokacin ya halatta kai azkar na bayan sallar asuba, bayan ka gama ka zo kai azkar na safiya, bayan ka gama kai karatun Qur'ani, kai istighfari, duka ya shiga cikin thumma qa'ada yadhkurullah, duka ya shiga cikin ya zauna yana ambaton Allah. Don haka yin hakan daidai ne, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya hayya qayyum. Malam, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Amin ya hayya qayyum. Malam, ni ina jin karatuttukanka shekaru da yawa, kuma na san ƙoƙarinka wajen wayar da kai na al'umma akan nisantar ta'addanci. Amma sai na ga kwana uku wani ya rubuta wai kana goyon bayan ta'addanci kamar Alƙa'ida. Ni dai ban yarda ba, amma ina son don Allah malam ya yi bayani. Babbar magana ko? Akwai bukatan bayani ko a yi haƙuri a wuce? A yi bayani? Ba zai ci lokacin karatu ba?
Yana da muhimmanci.
Akwai maslahar yi kuka ce? To abin da zan faɗa ba haka ba ne. Wannan shi ne amsa a taƙaice. In kuma kana son ƙarin bayani sai na ƙara ma ko ɗan kaɗan. Na farko, duk wanda ke bin da'awata da karantarwa na kamar shekara 15 da suka wuce zuwa yanzu baya buƙatar na bashi amsa. 15 years zuwa yanzu baya buƙatar na bashi wata amsa. In nace 15 years, daga wani shekara? Tun daga wajen 2006 ko 5, 5 to 6 ɗin nan baya buƙatar na bashi amsa, don in mutum yana arewacin Najeriya kuma yana jin Hausa, in dai zai adalci, bai san mutum ɗaya da ya tashi ya shiga birni da ƙauye yake da awa wajen wayar da kan matasa daga nisantan ta'addanci irin abin da na yi ba. In dai mutum zai adalci, saboda na shiga jihohi da yawa na yi wannan. Zan ba da misali, a shekara 15 na yi muhadara akan wannan aboci sun fi guda 30. A cikin ATBU hatta makala sanda in rubuta pamphlet na raba wa ɗalibai na karantar da su akan muhimmancin nisantan wannan. Na biyu, na yi a Gombe na karantar. Na uku, zan iya tunawa na tafi har Maiduguri an gayyace ni. Na je har masallacin Alhaji Muhammadu Indimi, na yi limancin Juma'a, na yi hutuba a kai, na kuma yi muhadara a wurin akan nisantan ta'addanci. Gayyata na aka yi. To ga wani ya ce shi da shi aka je ma na Maiduguri. A lokacin shiga garin ma ba a iya yi, amma haka na shiga garin na je kuma na yi wa'azi na fito, shi da shi aka tafi. Ba a Najeriya ba, na shiga har Nijar, garin Difa, akan wannan matsalar bisa ga gayyatar su Alhaji Musa, wani ɗan kasuwa. A gidansa na zauna kwana 3 ina yin wa'azi matasa, ina wayar musu da kai akan abin da ya kunno kai, su yi haƙuri, su yi wa malamansu dattawa biyayya, su yi makaranta, su yi karatu, kuma su riƙa kiyaye doka. Na je Katsina na yi, Shek Yakubu Musa Katsina shi ya gayyace ni. Na je Katsina, in akwai in Katsina za su san wannan. Na je na gabatar da muhadara da semina wa matasa. Mun je da ɗan uwa Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Ni akan wannan na yi makala a rubuce ne aka raba wa duk members da ke wurin akan nisantan ta'addanci. Na je Kano, an gayyace ni akai. Gayyatan da aka mun, wanda ya gayyata akwai Dr. Abdullahi Geto, maybe an san shi. A ƙofar gidan Alhaji Gwarzo Marigayi, ina ga ya rasu, a ƙofar gidan na yi muhadara akan wannan. Waɗannan kaɗai misalai ne ɗan kaɗan da nake bayarwa. Har a nan Abuja an taɓa gayyata na, na zo masallaci na Life Camp wajen su Sheikh Tajuddin, a nan wurin na yi muhadara. Wannan duka a waɗancan shekarun. Kuma in na yi mafiya yawa nakan rubuta hatta pamphlet ko makala, wata da Hausa, wata da Larabci, in zaunar da matasa ina karantar da su a kai. Wannan na yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Yanzu wannan misali da ya ce da shi aka je, ba wai bayyana kai ba, yanzu yana da masters a electrical engineering. To a lokacin da ya shiga cikin fitinar ta kunno kai, ya shiga cikin tafiya ta ta'addanci. Ni na zaunar da shi, na masa nasiha, na ja hankalinsa ya dawo, zai bar makaranta cikin ya ci gaba da karatunsa. Yanzu ya yi digiri, ya yi masters, ko ma'aikacin gwamnati ne. Ga shi dai na zaune nan, ban ga muku ai ba ku sani ba ko? Wannan misali ne. Kuma irinsu a cikin Abuja wanda suka taso daga Gombe, daga Kano, daga Kaduna, da yawa ba za su irgu ba. A nan in nace rubuta min sunayen matasan da suka ɗauki zafin kan, wasu sun bar karatu ma za su fita a ƙasar, wasu ma sun fita a ƙasar da sa a ce a dawo da su a zo a musu nasiha, suna da yawan gaske. Ko a nan wurin nace rubuta sunayen wasu gabanin a tashi, za ku sha mamakin adadin sunayen da zai rubuta. Duka waɗannan mutum ya yi su ne don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da suke faruwa lokaci na san ana ta yin jefe-jefe da makamantansu, wasu abubuwan suna faruwa ne don manufa ta siyasa. A duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da ka samu karbuwa ko kuma aka baka wata amana kake kwatanta ƙoƙarin ka, to kuma ba zai yi ka zauna lafiya ba. A ko ina ne, ko limancin Juma'a muke, masallacin ka yafi na wani cika, baka zama lafiya. Kawai sallar Juma'a, wallahi baka zama lafiya. Sai ka ga ko sallar Juma'a ne ba za ka zauna lafiya ba. To bare kuma al'amari na duniya. So waɗannan abubuwa ba sa ta da hankali. Babban burinmu shine Allah ya ba mu ikon yi don neman yardarsa, kuma Allah ta'ala ya sa kada mu ci amanar abin da aka ba mu. A wannan gaba, abin da nake gaya wa masu sauraro na da ƴan uwana, ba tare da kula da mata wani ɓangare suka fito ba, da Allah irin waɗannan abubuwan, duk wanda ke tare da ni ban yadda ya zagi wani ba, ban yadda ya wani kasafi ba, ban yadda ya aibata wani ba, ban yadda ya daki wani ba, ban yadda ya komai ba.
In mutum ya yi magana da ga bai dace ba, ka masa nasiha. In ya zo da labarin da bai dace ba, ko gaba da gaba ne ko a rubuce ne, ka ce masa ba haka ba ne, ka gyara. Idan ya ɗauka fa ni'man, bai ɗauka ba shi da Allah. Ba a nan za mu tabbata ba, akwai wata rayuwa bayan wannan ta duniya. Gaba ta gaba, abin da nake faɗa karantar da addini ne. Waɗancan ko muhadarar da aka yi, fahimtar mutum na addini yake. Kuma constitution na Najeriya, kundin tsarin mulki na shekara ta 1999, a matsayina na ɗan Najeriya ya ba ni ikon yin addini na. Idan ka duba section 38 subsection 1, constitution ya ba wa Isa damar ya yi addininsa. So idan na yi fatawa ta addini, ba wai ra'ayina ba ne, fahimtar addini ne a wannan lokacin da na faɗa. A fahimtar addini nan ina iya dacewa, ina iya yin kuskure. Idan na dace ka ɗauka, in ka ga ba daidai ba ne ka bari. Ni da kaina in na yi fatawa na ga kuskure ne, ina canjawa. A rayuwata na canja fatawa ta fi guda 100. Na yi ta saboda me? Saboda ilimi karuwa yake yi. Imamu Malik rahimahullah ya ce duk malamin da bai yin fatawa ya warware ta in yayi kuskure, baya tsoron Allah. Shi ya taɓa fatawa cewa tsefe yatsu a alwala bid'a ne. Ɗalibinsa Ibn Wahab ya ce masa fa akwai hadisi. Da ya zo washe gari ana tambayansa tsefe yatsu Allah, sai ya ce sunna ne. Kaga take me take gyara ta. Imamu Shafi'i rahimahullah yana da fatawoyi kala kala da za a ce wannan fatawa ne kadima, wannan fatawa ce jadida. Kowanne idan ka tara sun fi guda 5,000. Kadima sai a ce tsohuwar fatawa gabanin ya fita a garinsa, da yana zaune a garin ne, bayan ya yi yawon duniya ilimin sa ya karu, sai zo ta warware fatawoyin da yi. Wannan shine alamar tsoron Allah. In kai abu fatawa in ba haka ba ne ka warware, me a ciki? A nan sau nawa zan yi fatawa in ba haka ba ne na ce to wannan fatawar na tashi a kanta? Ya sha faruwa. Kwanan nan mun yi darasi guda 100 na Shama'ilin Nabi a nan wurin. A ciki sau nawa zan faɗa abin an zo darasi in ce a'a, waje kaza kaza ne? Mafhum? Tsayi su zaka wannan a matsayina na musulmi, idan ne abu fahimta ta na faɗa. Kuma abin da nake ƙarawa a nan wannan, a matsayina na musulmi ba na goyon bayan ta'addanci. Idan ka ga wani ya yi kwatin cewa ina goyon bayan Alƙa'ida ko Taliban, fahimtarsa ne, ba tawo ba ce. A yanzu ni Isa nake magana, ba fahimta ta ba ne, yana faɗan fahimtarsa ne. Kuma idan ya fahimce ta ne a mu'amala ta, to wannan opinion ɗinsa ne. Amma ni kuma ai ga abin da na kudura a zuciyata, kuma ga abin da ke tsakanina da Allah ne. Kuma da shi Allah ta'ala zai min hisabi. Baya ga wani abin da ke da muhimmanci, na san akwai wanda suke yawo lokaci da clip ko na muhadara da muka yi ta yi lokacin wayar da kai. Wasu muhadarorin da na yi su tun 1990s ne. Kai akwai ni na fara karanta ba tun shekara na ban wuce 12 ba, 13 aka fara sani wa'azi. Mutumin da yake wa'azi shekara 10 da haihuwarsa, tun ma ban balaga ba nake nasiha, me zai hana ya kuskure? Ka ɗauko wata fatawa watakila da ne shekara 20 ko 25 ka fahimce ta haka. A lokacin wanda yake ɗan shekara 20 ko 21 yake undergraduate a jami'a, idan hankali ya ishe shi? Muhammad bin Ali, the king of the ring, dan boxing ko, ya ce wai whoever sees the world at the age of 50 the way he sees it at the age of 20, he has lost 30 years. Duk mutumin da yake kallon duniya yana shekara 50 yadda yake ganin ta iya shekara 20, to ya yi asarar shekara 30. Me yake nufi shine duk inda kake ƙara girma, to maturity na ƙaruwa, experience na ƙaruwa, hankalinka yana ƙaruwa, fasaharka na ƙaruwa. Idan ka ji wanda yake wa'azi yana 18 years, idan ya kai 50 years ka kunna, sai ɗauka ma ba shi ba ne. Don me? Saboda yarinta a lokacin babu experience. Amma yanzu duk wanda ya ji maganar bakinmu zai san akwai akalli experience na da'awa. Yanzu ina approaching shekaru kaɗan ya hana na kai 50. Yanzu misali, yanzu mutum zai yanko kasa na ka ce na yi darasi a Annur Shama'il guda 100, na yi tafsiri shekara ta nawa Annur? Shida. Waɗanne ne sabbin karatu da ke bayyana fatawata na yanzu? To a cikinsu mutum ya ɗauko maka wani abu mana, saboda na zauna a Najeriya, na zauna a Turai, na zauna a ƙasar Larabawa, na yi karatu, na ƙara wayewa. To yanzu idan na yi magana da za ka gani, to haka ita rayuwa take. Kullum ana so a ci gaba ne, ba a koma baya ba. Ana so a riƙa ci gaba ne. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce ash-shababu shu'batun min al-junun. Wanda suke cikin shekarun samarta suna da wani yankin hauka tare da su. So da haka abubuwa da yawan mutum yayi yana yaro, ko da ba kuskure ba ne, za ka ga babu maturity a cikin magana. Amma idan yana ƙara experience, shekaru na ƙaruwa, to na za ka ga akwai maturity a ciki. Baya ga wannan, Ita fatawa idan kai wata yau, gobe sai ka faɗi wata kace a'a, jiya haram ne amma yau halal ne, ko jiya halal ne yau haram ne, wacce ce fatawa da ake aiki da ita? Ne wanda ita ake aiki, wanda kai yau da ita za a aiki, shine ka'idar musulunci. Min babin misali, yanzu a cikin Qur'ani akwai ayoyi da yawa da Allah ya soke su, amma muna karanta su. Ga ka duba cikin Anfal aya ta 65. In ka ɗauki wannan ayar, an soke ta amma tana cikin Qur'ani. Allah da kansa yayi magana ya kuma warware hukuncin ya sake shi. Waɗancan muhadarar da na yi ta yi kamar na Katsina da na yi misali, a zan ba da misali wanda na yi a cikin Bauchi, cikin ATBU, na karantar da ɗalibai, dukkan wani abin da kake fahimta a lokacin ko na kuskuren fahimta, duk na gaya wa yaran cewa wasu al'amuran siyasar duniya ta sa malamai da yawa ba su fahimce su ba. Amma idan ana ƙara karatu, zamani yana bayyana, ai abubuwa suna fitowa fili. Misali, yanzu a ƙasar nan waye ne muƙawama da irin waɗannan fahimtun ya zauna aka yi munazara na ilimi kamar yadda na yi, kuma wanda ta watsu? Na yi, ɗan uwa Malam Idris Abdulaziz Abauchi ya yi, min babin misali, duk ba ga ƙasar ɗin ba. Bayan wannan abun, wani mutum ya yi wani abu ya warware? Tunda shi ya fito ya ce a ga fahimtar, kuma ya defending, ya ce kaza shi ne daidai a ciki. A cikin mutum ya ce ya halatta a yi karatun gwamnati, ya halatta a yi karatun zamani, ya halatta a yi kaza, ya halatta a yi kaza, ya halatta a yi kaza, kuma ya kawo hujjoji. Wannan bai warware duk abin da ke baya ba? In akwai kuskuren fahimta ko wani abu, in ko kai kuskuren fahimta, ko ni ne kuskuren bayani, ko kai kuskuren ji, ko ne kuskuren faɗa, idan aka yi waɗannan abubuwan duk bai warware na baya ba? A fahimta ta addini, a ka'ida duka wannan ya warware, ba wani abu ba ne. In abin da ya shafi siyasa ta duniya ne da rikici da aka yi ta yi, wannan aiko ɗan siyasan duniya sun canja matsayi. Yaƙi da aka yi da Afghanistan, President na Joe Biden lokacin yana senator, ai bai goyi bayan a yaƙin ba. Democrats duka ba su yarda ba. Ni matsaya ta, duk wanda sani tun a lokacin, shine ban goyi bayan yaƙi ba. Yaƙi ban goyi bayansa ba, kuma kowa za a kashe, a yi zalunci, a cutar da mutum ko a tada hankali, ni shine position dina. Amma a lokacin yadda duniya ta fahimci abubuwan da suke faruwa, musamman arewacin Najeriya, mu da muke daga arewa muke magana da Hausa, ai kowa san yadda aka fahimci abu. A lokacin ai akwai wanda sun haihu, ƴaƴansu ma sun sa wa suna waɗanda suke ganin jarumai ne. Ni na sa wa ɗana wani suna? Ka taɓa jin an sa wa ɗana wani sunan wanda ake ganin yana jagorantar ta'addanci? Ba da ko ɗaya cikin yayana. Amma akwai wanda sun sa waɗannan sunayen wa ma ƴaƴansu ne. So fahimta ce ta siyasar duniya da yadda take kasancewa. Misali, Barack Obama shi da kansa lokacin da ya zama president, ai ya fahimci tsakanin ƙasashen musulmai da ƙasashen Turawa babu shiri sosai. Wannan ya sa ya buɗe tsari na New Era, har ya je ya yi muhadara a shekara ta 2009 a ƙasar Larabawa na cewa a yi ƙoƙarin kyautata alaƙa tsakanin musulmai da waɗanda suke ba musulmai ba. Wannan ba shi ya fara canja fahimtar duniya ba? Shi ya fara canjawa. So kula ga wannan, waɗannan ababe in mutum ya ji su a haka, in fatawa ce yake gani na bayar, to ba fatawa ta bace. In haka ya fahimta, to ba haka nake fahimta ba. In kuma a cikin fatawar ya ji wani abin da ya saba abin da nake kai yanzu, to ya sani kullum fatawa ta shine sabon abin da na faɗa, ba tsofo ba. Kamar yadda Qur'ani ya sunnata haka, abin da na faɗa sabo shine fatawar da nake kanta a koda yaushe. Wasu lokuta kuma wasu abubuwa sukan taso na misconception. Ba zan yi magana mai tsawo ba akai. Misali, na san an yi magana akan yaƙin Yalwan Shandam. Duk wanda ya san tarihin abin da ya faru a Yalwan Shandam, ya san matsayin da muke ciki a Bauchi da wahalar da muke ciki da yadda aka koro ɗan gudun hijira, aka ɗebi mata ganima. A lokacin abin da kawai muka ce shine a mai da mutane gidajensu. Abin da na faɗa kenan, a tabbatar an mai da kowa gidansa. A cikin wannan akwai abu da yake na kuskure? Idan kuka ce za ku mai da su, kun yi kuskure? Kowa ya koma gidansa ya zauna? Ai abin da ake nema islahi ne, ba wai batawa ake so ba. Na biyu, in magana da ya shafi ko amnesty ne, amnesty na taɓa faɗa, amma abin da ya faru, ai Aljazira suka nuna documentation, suka nuna cewa an yi extrajudicial killings, ko ba yi haka ba? A ƙasar da mutane suka wato suka yi ta ca, kowa yana ba shawari gwamnati shawari na fahimtarsa. Sai na fito na ce to ina ga irin matakan da zai taimaka a magance. Idan ka ba da shawari ne da za a magance matsala, ya nuna kana tare da mutum ne? Ba haka ba ne. Ai Qur'ani ce mana yi wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada gaba da kiyayya da ke tsakaninka da wani mutum ko wasu mutane ya sa ka gagare musu adalci. So ni wanda yafi kowa kiyayya da ni a duniya, idan zan yi magana a kansa zan yi adalci. Fahimta ta zan faɗa, zan yi adalci cikin taimakon Allah. Duk abin da na fahimta haka zan faɗa. Akwai misconception na cewa wai an taɓa korana a makaranta. To ni dai Isa, Na yi Pantami Primary School, na yi vocational, na yi GSS Gombe, na yi ATBU, na yi RGU. A duk waɗannan makarantun da ne ba a taɓa kora na ko kwana ɗaya ba. Vice Chancellor da ATBU yana zaune, iya wanda suka karantar da ni, Professor Abdulaziz, ka je ka tambaye shi. Ba a taɓa kora ta a makaranta da kwana ɗaya ba. Amma makarantar da ne a wanda suke karatu an kore sun yi laifi, ni ban taɓa yi ba. Ni ko suspension na minti 1 ba taɓa ba wa Isa ba a makaranta. Duk wanda ya san a malamai na san ɗalibi ne mai hankali. Ban taɓa musu ko da malami na ba, malamin musulmi ne ko ba musulmi ba, ban taɓa musu da malami ba. Wasu sun ce a'a, an kore ni ina limanci. Ba wanda ya kore ni ina limanci. Na fara limanci a ATBU gabanin na zama lecturer. Na samu lecturing ina yi. A daga baya muka gina masallaci a cikin garin Bauchi. Bayan mun gina masallaci, na samu lecturing, ba zai na aiki guda biyu ba. Hukumar masallaci suka mun letter na zaɓi ɗaya, ko limanci ko lecturing. In ina son limanci za a yi interview, a yi formalizing. In ina son lecturing na zaɓa. Na ce musu a'a, ina so na yi lecturing. Limanci aikin addini ne, ni kuma aikin addini na so na yi shi fi sabilillahi, ba na so a biya ni. Yanzu da nake zuwa ne karanta, akwai mai biya na? Saboda ni ba full time mai da'awa ba ne. Full time mai da'awa shine wanda duk harkar sa ya kare a karantar da addini. Ban taɓa zama full time mai da'awa ba a duniya ko na kwana ɗaya. Ni part time mai da'awa ne. Part time shine zan tashi tafi neman tuwo na kaman kowa. Idan lokacin karantar da addini so zan karantar da ku fi sabilillahi. To shine part time mai da'awa. So ni ba full time ba ne, ni part time mai da'awa ne. Shi yasa ba a biya na addini na karantar, fi sabilillahi ne. Sakamakon a wurin Allah ta'ala nake nema, ba a wurin mutum ba. Wannan shine abin da zan iya faɗa. Baya ga wannan magana ta ƙarshe da zan iya ƙarawa a kai, still akwai wanda ya contacting na kira ni a waya, an ce an yi rikici tsakanin masallaci da coci a Bauchi kaza kaza. Abin da zan faɗa a dunkule akai shi da rikici da aka ni ban sani ba. Ina fitowa a gida aka ce mun ana faɗa tsakanin masallata da coci, na zo na raba. Shi Ibrahim yana tare da ni a lokacin, suka zo suka raka na jinci ku tafi, ana jifa, na hana. To zai faɗa yanzu. Abu kun yi me? A lokacin washe gari na fito, sai wasu musulmai suka biyo wata ƙofa, guda biyu ne ma ƙofa sun, ɗaya mace ɗaya namiji, ba musulmai ba, za su kashe su gefen gidana. Ni na kamo kofas ɗin ba musulmai ba, na shigo da su masallaci, na kulle, na kira police, suka zo suka yi rescue su. Shi yana wuri, ni na ƙwace su. Har zagi na an yi, me yasa zan sa wanda ba musulmai ba a masallaci? Na ce ai ceton rai ne, ceton rai kuma ko ina zaka saka mutum, ba ina ba zan sa ba. Shi a gabansa aka yi wannan. Da Allah yanzu wanda ya yi wannan ya dace zama an aibata shi a kai shi. To waɗannan abubuwan da na faɗa shi ne matsayata in a kai nake, kuma duk wanda ya bi da awata zai fahimci a kan me nake. In ka ji wani abu a baya ba wannan ba, to ba fatawata ba ne. Yanzu fatawata shine abin da nake kai, kuma darussa na suke karantarwa, musamman abin da kake ji ne a cikin shekara 15. Allah ta'ala ya samu wange lafiya. Bai haƙuri na ɗauki lokacin ku wanda yake mai tsawo, ba dai kawai shi yasa dama ban so a fara ba, amma tun da kun ci a yi, to an yi ko?
Masha Allah.
Allah ta'ala ya taimaka.
Amin.
To an ƙara samun midiya guda ɗaya, Dandal Kura Rediyo Maiduguri, wanda Alhaji Shehu Abubakar ya ɗauki nauyi, shine midiya na 65 da aka samu. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda na faɗa na ƙarshe shine da Allah kar kowa ya faɗa da kowa. In wani kai bayani shikenan fa ni'ima. Karantar da addini iya da wahala, kuma mun saba a cikinsa, kuma kullum muna ƙara experience. So a yi haƙuri a zauna da kowa lafiya. Duk wanda ke zuwa darasi na, faɗa ba nasa ba ne, zagin wani ba nasa ba ne, tsokanan wani ba nasa ba ne, bakar magana ba nasa ba ne. Don Allah kada a yi. Tsakaninka da kowa shine salama, salama. In mutum ya zage ka, in dai ba za ka yi masa nasiha da magana mai daɗi ba, ka haƙura. Eh, amma ba a faɗa a kaina insha Allah ta'ala. Al'amari na ina roƙon kullum Allah ta'ala ya shiga cikinsa ne, ya kuma ci gaba da taimakon mu a kansa. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan faɗa. Shi dai yanzu ga wannan shaida ne. Abubuwa da dama za ka yi na alheri, idan lokaci ya ja sai a canja su a mai da su sharri. Alheri ka yi, amma sai a mayar sharri. To ba yadda ka iya wa mutum. Fahimtar ka da ita Allah zai tambaye ka. Abinda mutum ya ga dama ya fahimta da gangan, ba yadda ka iya da shi. Abinda ka fahimta da shi Allah ta'ala zai tambaye ka. Wannan kuma ita ce matsayata, akan haka nake. Akalla in za a mun adalci, za su sa cikin jama'ar da ke yaɗan fahimta ta ta'addanci ne iya gwargwadon abin da za su iya a cikin karantarsu da komai da aikinsu. Aiki na ai ya nuna a fili, ban yi karatun ba, ba na aikin gwamnati.
Duka na yi su. Wani lokaci a ce na ce ba zan yi aikin gwamnati ba, ban taɓa faɗan ba zan yi aikin gwamnati ba. Na ce dai ban taɓa zuwa taron siyasa ba. Taron siyasa da bambanci da aikin gwamnati. Don a lokacin da nake maganar ma ai ni ma'aikacin gwamnati ne. Ina lecturing a jami'a kuma ina cikin kwamiti da Bauchi State Government ta yi da suke ba su fatawa a lokacin. To kaga ina aiki kuma jami'a ta ta amince ne wannan. Taron siyasa na faɗa. Kuma siyasar ma insha Allah ta'ala ku ba da lokaci. Yanzu dai ban ce komai ba, ai babu ayar da ta hana ni ko? Kuma ni dan Najeriya ne ko? Kuma ina da yanci ko?
Allah ya saka. Allah ya biya.
Ban ce wa kowa dai na shiga siyasa ba ko? A yi haƙuri. Amma ni ɗan Najeriya ne, ina da yanci ko? Idan yau na ce na zo na shiga siyasar, akwai wanda zai hana ni? Akwai dokar da ta hana ni? Idan na warware ma kaddara ce ba zan shiga ba, sai na zo na ce to yanzu na shiga, na yi laifi na warware na ba? To ai Imamu Malik ya ce imani ke sa ka warware. In da ban ga maslahar ba, yanzu maslaha ta bayyana, sai a yi me? To amma ban shiga ba tukunna yanzu da kake nufi, tunda ban tsaya takara ba. Kuma duk kujerar da ka gani a kai, Allah ne ke kaddara in zo in kai, amma ni ba na tafiya wai in rufe ido in ce sai na zama wani. Zan dai duk abin da aka ban na amana zan kwatanta dan abin da zan iya. Zan iya kwatantawa. Idan Allah ya sanya albarka, wannan sai ya kawo damar da kuma za a samu wani opportunity a gaba. Waɗanda suka ba mu opportunity don mu yi wa ƙasa hidima, Allah ya saka musu da alheri. Amin ya hayyu. Ya isa ga ko? To da Allah mu shiga tafsirin nan ne ko? Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل، كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا، ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها، ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس، كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Na dan more lokacin sai ce alama barin bari ya more lokacin shi. Allah ta'ala ya ce matsalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a tafarkin Allah, kamathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya, ko ƙwayar masara ko gero ko wata ƙwaya guda ɗaya. Anbatat, da ta tsiro sai ta yi saba'a sanabil, sai ta yi zangarniya guda bakwai. Ita kaɗai ce da ta tsiro sai ta yi zangarniya bakwai. Fi kulli sumbulatin, a jikin kowane zangarniya guda ɗaya, mi'atu habba, akwai ƙwaya guda 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninka wanda ya so. Wallahu, Allah, wasi'un, mayalwaci ne, alimun, mai ilimi ne. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah, a tafarkin Allah. Wannan shine malaman balaga ke ce masa tashbihi. A cikin aqsamu tashbih kuma sai a ce tashbihu tamthil, shine a kwatanta wani abu da a ce kaza mithlu kaza. To in an samu tashbihi, a mafiya yawan lokaci akan samu mushabba, mushabbahun bihi, wajhu shaba da kuma adatu tashbih. Mushabba shine abin da aka kwatanta, mushabbahun bihi kuma shine abin da aka kwatanta da shi, adatu tashbih kuma shine abin da aka yi aiki da ita wajen kwatanta ababe biyu, wajhu shabai kuma fiskan kwatantawa. In na ce kana kama da zaki a ƙarfi, to anta kal asadi fi shaja'ati, to kai anta a nan kai ne mushabba. Kal asadi, ka ɗin nan shine adatu tashbih, al asad zaki kuma shine mushabbahun bihi, fi shaja'ati wajen ƙarfi kuma shine fiskan kwatantawa. To aka samu waɗannan guda huɗu, to an samu kayan aikin kwatantawa. Wani lokaci kuma ana iya yi amma goge mushabba, a kira mushabba da mushabbahun bihi, sai a goge adatu tashbih, a goge waje mushabbai, sai ce kai zaki ne. Ya zama wani tashbihi, shine tashbihi baligi. Jazakallahu khairan. Shine tashbihi baligi, kawai kai zaki ne, wato shine kwatantawa ya kai kololuwar kwatance, na ce kai zaki ne. Mafhum? Tayyib. So na ce kai zaki ne, to kwatantawa ya kai makular kwatantawa, kai zaki ne. So da haka a nan tashbihin da ke gaban mu tashbihin tamthili ne. Shi kuma tashbihin tamthili yana da reshe kala-kala, yana haurawa ne, gaba kaza sai kaza, bayan kaza sai kaza, bayan kaza sai kaza. To za mu ga wannan magana haka take. Allah ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum. Shi misali idan Allah yana bugawa, mu riƙa sauraro fa, mu riƙa hankaltuwa da shi. Saboda me? Saboda yana da muhimmanci. Har ma ba mu koda misalin aya ɗaya kan muhimmancin misali.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Wannan ya zama cikin Suratul Ankabut aya ta 43. Allah da ya kawo misalai sai ya ce wa tilkal amsal, irin waɗannan examples ko a ce parables. Waɗannan parables nadribu halin nasu, muna bubbuga su ne dan mutane. Wa ma ya'qiluha, ba ne fahimtar su na haƙiƙa, illa al-alimuna, sai masu ilimi. Shi yasa in ka ga misali Allah ya bayar, ka nutsu, duk ƙarancin karatun ka, in kai zurfin tunani za ka gane Allah Allah ne. Wallahi Allah Allah ne. Allah ya ji kan Mamman Shata, ya yi wata addu'a, duk da dai akwai ɗan kuskure, Allah ya ji kansa a cikinta, amma dai ya nuna fasahar iya yabon Allah. Ya ce, ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzan Allah, kuma Allah don Allah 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 ji kan ciro bangon. Kai ka ji maganar, ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzan Allah, kuma Allah don Allah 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 ji kan ciro. Ya ce ya yi fari kuma ya yi alheri, ga fillanci can daga zuci, ko me ya baka ba shi tunani. Na iya go? To kai ka ɗauka ƙarin lahu ne dama kada muka iya? Eh? Kai ka ɗauka kawai ƙarin lahu shi kenan abin da na iya? Ai muka shiga wani filin zai ce ashe ustazan da haka suke ne.
Na'am.
Ya hayyu ya qayyum. Don haka Allah ya ba mu misali, ya ce matsalul ladina, misalin waɗanda yunfiquna amwalahum, suke ciyar da dukiyoyinsu. Su ne gina masallaci, su ne gina makaranta, su ne ɗaukar nauyin marayu, su ne ciyarwa fi sabilillahi, su ne ba wa matasa scholarship, su ne ƙoƙarin karantar da sana'o'i, su ne ƙoƙarin gina asibiti, su ne ƙoƙarin ɗaukar jinyar marasa lafiya, su duk abin da ake buƙata suna da ƙoƙari. Muna da irinsu a Najeriya. Akwai wanda daga an ce taimako suka ce na ba da biliyan 1 can, na ba da biliyan 2 can, na ba da kaza. Ko ba mu da su a nan? Wa ka sani? Hmm? Allahu akbar. To misalin ka irin misali na ne. To akwai irinsu, to Allah ya yawaita mana irinsu. Waɗanda Allah ya ba su arziki amma ba sa fargaban ciyarwa fi sabilillah. Shine masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Suke ciyar da dukiyoyinsu ta farkin Allah. Ta farkin Allah, an ce tafarkin Allah don a bayyana ikhlasi ne, don akwai ciyarwa don Allah, akwai kuma ciyarwan da ba don Allah ba ne. Yasa duk abin da Allah zai faɗa sai ce mu duba hanyarsa, ba hanyar da ba tasa ba. Misali ga hanya ta kubita.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Allah ta'ala ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Suratul An'am aya ta 153. Allah ya ce wannan ita ce tafarki na, ku bi ta. Wala tattabi'us subula, kada ku bi sauran hanyoyi yan ƙanana ƙananan nan, fatafarraqa bikum an sabili, sai su batar da ku daga hanyata. To wanda yake bayyana mana akwai hanyar Allah, akwai hanyar da ba ta Allah ba. Ciyarwa yana da wahala, amma me yafi wahala kuma shine ciyarwa don Allah ya fi wahala. Ciyarwan iya da wahala, a kuma ciyar don Allah ya fi wahala. To sai mu dage mu ciyar, kuma in za mu yi, mu yi don Allah. Shi aiki da dukiya ba fa sai biloniya wane ko miloniya wane ba, a'a, dan ƙaramin abin da Allah ya baka a ciki sai ka nemi yardar Allah da shi. Me yasa juhudul muqil, ƙoƙarin marashi, yafi kowace sadaka falala a sunna? Ba ka da shi amma akwai niyyar yi fi sabilillahi, dan abin da ka mallaka 500 ne, sai ka ce ga dan 300 a ɗauka ko 250, ban 250. Gashi ba ka da shi amma dai kana so ka taimaka. Wannan yana burge Allah subhanahu wataala, Allah yana son sa. Don haka masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah ka masali, kamar misalin habbatin. In ka ba da misalin ₦1, kar na ce ₦1 kuma a ce na ce na Allah baya kaɗan. Bari mu dan ƙara, nawa za mu ba da misali a ran mu? Ƙaran mai ce a ba da misalin 1,000, gejin ka kenan mutumin na. To misalin 1,000, idan ka ba da 1,000, wannan 1,000n sai ta yi reshe bakwai. Kowane reshe ɗaya a jikinsa akwai ɗa 100. To kowane reshe ɗayan nan, kaga 1,000 ta yi reshe bakwai, an samu dubu nawa? To a jikin bakwai ɗin nan kuma kowanne ya yi guda 100 100, ya samu nawa? 700,000. So in ka ba da 1,000, Allah zai baka ladan ka ba da 700,000 ne, in dai don Allah ɗin ka yi. Wanda ya ciyar da miliyan 1 sai a bashi ladan ya ciyar da nawa? Miliyan 700. Wanda ya ciyar da dala 1 sai a sa ya ciyar da dala 700. Wanda ya ciyar da riyal 1 sai a sa ya ciyar da na 700. Muhimmin abu mu yi don Allah. Kuma yi don Allah daga cikin hanyoyinsa shine yin aikin alheri a ɓoye. Amma ana so wani lokaci a bayyana in shi ba zai bata aikin mutum ba, don a yi encouraging wasu su masu da kai. Saboda in komai aka ce za a ɓoye, to kuma ba zai a samu wanda zai san an yau bare shi ma yi. Kamar sani habbati, kamar misalin wata ƙwaya ce, albatar ta tsiro saba a sanabil, ta yi reshe guda bakwai. A cikin fi kulli simbilatin, a jikin kowane reshe ne atu habba, akwai ƙwaya guda nawa? Guda 100, 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninka wanda ya so. Wallahu, Allah, wasi'un, mai yalwatawa ne, alimun, mai ilimi ne.
Kaga 700 din ba ne ya kare ba, Allah zai iya karawa. Yasa ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Akan 700 din ma Allah zai iya karawa. Ranar Litinin, na'am, Talata, wasu aminai na sun zo mun gida ziyara. Ɗaya daga cikinsu yana zaune a nan. Ina yake? O, yana bacci ko? Suka zo mun gida. To ɗaya daga cikin amini ne, mun yi taɗi haka na ziyara, za mu zai tafi, sai ya ce, "Malam, na san kana da jama'a da yawa, kuma na san hidima da kake yi na gajiyayyu da marayu. Ina son yadda ka saba taimaka cikin asusun waɗanda kake taimakawa a gida, da Allah zan sa ɗan jari na a ɗan taimaka a karɓa a cikin taimakon da kake a watan Ramadana." Saboda yawanci ɗan abin da mutum ya samu yana ɗan kwatanta taimaka wasu, musamman wajen IDP camps nan, ka tura abinci gidan marayu, za a shirya kowanne a yi list a yi ta kai masa gwaram ne sawaka. Bayan na ce masa to ba damuwa, tun da kai akwai yadda tsakani kuma mun saba ayyukan addini tare, babu wani abu a ciki, ai taimako ne na addini, kuma ba wai ni zan sa aljihu na ke buƙata ba, taimako ne. Ya ce wallahi kawai taimako ne. Sai ce babu damuwa, wannan ai there is no any argument. Bayan ya koma a dare, sai wani dan uwa ya kira da sai ya ce ya ba da naira miliyan 20 kaman wasa, amma sai ce baya son kowa ya sani. To irin waɗannan suna nan da yawan gaske, waɗanda suka damu da hidima da muke na addini, suke tallafa mana tun ba mu san za mu zama na ba, akwai su da shi sa za a gani Allah cikin jaraba su ba ma lalacewa. Ba ma lalacewa. Tun ina almajiri irin su Alhaji Aminu Ɗantata ya saba jin wa'azina. Akwai ran da ya kiran a waya ya ce ni ɗan babanka ne, zo na zo gana da shi na farko gidan tuna matashi. A lokacin ya ɗauki wani kuɗi ya bani, ina ga kuɗin a yanzu ya kai wajen naira miliyan 20 tun ina matashi. Ya ce kawai ina ƙaunar wa'azinka ne, don Allah nake son ka, ga wannan gudumawar kawai na baka. To wannan akwai misalai da dama da nake da su. Yana da masu ƙaunata da kuɗin makarantar 'ya'ya kafin na san lokaci akwai wanda suke za su biya kuɗin makarantar a cikin abokanai na sama da shekara 15. Ba wai a yau ba, sama da 15 zai ce kawai a'a, ai dan wani ɗana suna aji da sai in ji kawai ya je ya biya kuɗin makaranta. Wannan tun kai tun ban fara ma lecturing ba, ko in ce fara na ban daɗe ba. So haka Allah ta'ala yake. Mafhum? To Allah ya yawaita mana masu taimako don neman yardar sa. Na'am.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Alladhina waɗanda yunfiquna amwalahum suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah a tafarkin Allah, thumma la yutbi'una sannan ba sa bibiyan abin da suka ciyar, la yutbi'una ba sa bibiyan ma anfaqu abin da suka ciyar, mannan da ainihin almannu wala adha ko cutarwa, lahum ajruhum inda rabbihim suna da lada a wurin mahaliccinsu, wala khawfun alaihim ba sa bakin cikin barin duniya, wala hum ba sa tsoron barin duniya, wala hum yahzanuna kuma ba sa tsoron zuwa lahira. Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum lalle ne wanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi a tafarkin Allah, thumma la yutbi'una sannan ba sa bibiyan abin da suka ciyar, ma anfaqu abin da suka ciyar da almannu. An gane almannu? Almannu shine mutum ka kyautata masa babu wanda ya sani sai ka zo ka zauna kana ba da labari. Ka'ida idan ni na yi alheri kan na ce na yi wa wani, amma a babin godiya kuma shi wanan da na masa yana da kyau ya gaya ɗan uwansa iyalinsa wani fa ga taimakon da ya mana. Saboda me? Saboda a san wane na yi, kuma zai encouraging shi ma in ya samu dama ga bai taimaka wani. Idan yau aran ma ya zo shi ya kawo mun dibino kwano ɗaya, idan na kai gidana to ina zuwa zan ce na wallahi aran ma ka mana dibinon buɗe baki.
Wannan zai sa iyalansu masa addu'an alkhairi, kuma darajarsa ya karu a idonsu. Sannan na uku, su gane in dai aran ma mahaddacin Qur'ani mai jan baki zai ciyar, ashe mu ba mu da ta zama, mu ma sai mu ciyar. So yana encouraging mutane su ma su yi mai su riƙa bi. Mafhum? Tayyib, yana encouraging mutane su ma su riƙa ciyarwa. Wannan shine ka'ida. So a ka'ida, idan mu zama mutane da in an mana alheri muna faɗa. Yanzu babbar matsala shine shi mai yin alherin da ya ɓoye, wanda aka masa kuma da ya ji da aka bayi sai ya shiru, bai gaya kowa ba a duniya. Sai ya zauna aka ce ka duba fa aran nan, gidansa shinkafa buhu 10 aka kawo, ko kwano ɗaya ba wanda ya bawa. Shi kuma wannan nan aran ma bashi buhu ɗaya, sai ya shiru, ya ce wallahi haka suke aran momin nan, kuma shi ya shaƙe buhu guda. To shi ne fitinar da muke ciki, ita ce fitinar da muke ciki. Mun kama hanya mun yi tafiya zuwa ta'aziyar Sheikh Ahmad Lemu, Allah ya ji kansa. Muna magana da wani ɗan uwa daga cikin waɗanda muke musu dan alheri, ina masa encouraging cewa da Allah riƙa ƙoƙarin kaza, sai dariya ya ce wallahi malam, babbar matsalar shine duk abin da kace a yin nan ana yi, amma matsalar shine wanda ake musu ba sa zuwa su faɗa. Kowa aka in ya ci sai ya shuru bakinsa a ne. To gaskiya wanda ya alheri kada ya faɗa, amma wanda aka masa ya riƙa dagewa yana faɗa. Mafu tayyib. Mutum ya kira ka ya baka zakka ₦100,000, kai kayi shiru baka faɗa ba, kuma aka zaka ce bai cire zakka, kai kuma ka ji ana magana, to abubuwan masu kuɗin yanzu nan sai dai a hankali. To ita ce jarabawa da muke ciki. Duk wanda ya mun alheri ba na jin nauyin na faɗa. In dai ka mun zan faɗa. Ko ɗinki aka mini, zan je in ga iyalina wane ya mun ɗinki. Yanzu a cikin shekara ɗaya, ko a nan na gaya muku, a cikin shekara ɗaya Professor Zulum, gwamna na Borno, ya ɗinka min kaya kai set 50. A gwamna na Borno State ya kai kaya set 50 ya ɗinka min a cikin shekara ɗaya. Wannan kayan da ke jikina yana cikin ɗinkin da ya mini. Misali, shi ya ɗinka min wannan kayan da ke jikina. Misali, zan faɗa, da na faɗa ba ku ga ya daraja ba? Amin. Na tura mutane da yawa ragon layya a nan. Ina zaune a gidana a sallah ya turo min ragon layya guda 20. Na ɗauki guda ɗaya, na ce to sauran ina wane Ibrahim gashi, na ce ku je ku raba sauran mutane da ba su da ragon layya. Tukunne ya list shi ma ya kakkai, ce to ni ma na ɗauki na shi ma wasu a ba su su ɗauka su yanka. To shi alkhairi in aka mana mu riƙa daurewa muna faɗa, ba mu ci mu yi shiru ba. Alhaji Ibrahim Bira na Kano ya sha mun ɗinki, na zo ina gaya muku, ya sha mun ɗinki ba sau ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. A cikin gidana ina da kayan da ɗinka mun ya fi guda 150, kuma waɗanda na kyautar sun kai wannan adadin. Min babin misal, in ba na faɗa za ku sani ne? In na faɗa za ku ce Allah ya saka da alkhairi. To mu riƙa dagewa muna faɗan alkhairi in an yi. So da ka thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. Ni dai ne wa kaina ɗinki da kaina. Gaskiya in dai ba na manta ba, ina zaton ni dai Isa na je in sayi yadi na kai ɗinki wai wa kaina, ina zaton na kai shekara 8 ko 9 ko sama da haka ban taɓa yi ba. Wani lokaci iyalai na ke min ɗinki, sai na zo su iyalai ce na ɗinka ma kaya, in ce to Allah ya saka da alheri. Kuma na zo gaban ku ne ta muzurai. Za ku gane ne? Ai ba za ku gane ba. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, ba su bibiyar abin da suka ciyar da almannu. Ma'anan almannu shine mutum ya wuce, shi ya kamar alheri ya wuce, sai kana faɗa kaga, ko kana zaune sai a za su ka ce Alhaji, sai ka ce na'am, wallahi na ga Malam Falalu ya wuce da wata shadda sai yarki take, na ce wannan ko ba shaddar ka ba ne, sai fashe da dariya ce wallahi ita ce, har ka gane ni ce na ya ce ai a Dubai na saye ta, ai a Dubai tana da mugun tsada. Wallahi ina gida wata ran haka kawai dai da hantsi na je na ta sallama, assalamu alaikum. Hajiya ta ce ana sallama, na fito na gaishe, wallahi kaman zai kuka. Wallahi tausayin sai kama ni, shine na bashi 25,000, na ɗauko shaddodin sai uku na bashi. Ina son shaddar kamar zan mutu wallahi, amma taimako ne. Shi ya wuce yana burgewa, ya kura a daka, kai kana ta tona masa asiri ba a sani ba. Kai kana ta tona masa asiri ba a sani ba. Yayi ma'ana?
Bai yi ma'ana ba. So shi yasa a ka'ida thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan. Manna shine ya wuce ka riga aibata. Wala adha, adha kuma ga ka gashi. Kai ba ni na maka kaza ba, ba ni na maka kaza ba, ba ni na biya maka kaza ba, ba ni in baka sadaki ba, ba sai ka riƙa masa ido da ido kana ci mara fuska, shine adha. Shi almannu bai sani ba, yana can wata duniya ya kura a daka, kai kana nan daga an gaisa shi wannan sakanan ba aka bashi ba, shi ya sakanan aka bashi. Shi ya gama kura a daka, kai kuma kana nan kana bata shi. Shi ka'ida idan ka bayar sai ka je ka ba da labarin kayi wa wani kayan nan ni na masa, to ka zubar da kimar wanda ka bawa. Amma in shi ne ya zo ya ce da Allah kuyi wani godiya, kaga karamcin da ya mini, wallahi wani ne mun kaza, to shi yanzu ya ɗaukaka darajarsa saboda godiya siffar mutanen ƙwarai ne. Sannan ya ɗaukaka darajar wanda ya bashi. Ka gane hikimar shari'a? Saboda in kai da aka yi wanka faɗa ka ɗaukaka darajar kanka ne, ka nuna kai ɗan halas ne, ba ɗan kaza mai ci ya goge baki ba. Sannan kuma shi wanda ya yi akalla ka ɗaukaka darajar shi, mutumin kirki ne iya taimako. To kaga ka yi promoting goodness a cikin society. Mafhum? Don haka ba sa yin almanna wala adha, haka kuma ba sa yin adha. Lahum ajruhum inda rabbihim, auren mahalicinsu suna da lada. Wala khawfun alaihim, ba sa jin tsoron barin duniya idan ajali ya zo. Wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin cikin zuwa lahira. Na'am.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Qaulun ma'ruf, Allah ya ce magana mai daɗi, wa maghfiratun da neman gafara, khairun sun fi alheri min sadaqatin fiye da sadakar da aka bayar da ita, yatba'uha adha, kuma aka bi bayanta da cutarwa. Wallahu Allah ghaniyun, mawadaci ne, halimun mai kuma haƙuri ne. Qaulun ma'ruf, magana mai daɗi. Mutane biyu ne, wannan an zo ana neman taimako, taimakon za a yi expansion na masallacin Annur. Allah ya sun matsa mana, kullum sai a yi maganar taimako. Da Allah wane ka ba su miliyan 5, ba su miliyan 5, sun matsa mana. Shi kuma wani talaka ne a gefe, a taimaka gina masallaci, sai ce Allah ya sa a yi a nasara, ba da abin da zan bayar, Allah ya sa a dace, Allah ya sa a gina cikin alheri, Allah ya taimake ku akan expansion. Shi wanda ya wannan maganar ya fi wanda ya ba da miliyan 5 ɗin nan. Shi ne magana. Kaulun ma'aruf, magana mai daɗin da ya yi ta fi alheri akan wanda ya ba da kuɗin ya tsaya yana bakar magana. Shi ne kaulun ma'aruf, magana mai daɗi a wurin Allah, wa maghfiratun, ka bi bayanta da Allah ya taimake ku, Allah ya yafe muku, Allah ya muku gafara, Allah ya taimake ku, Allah ya sa a yi aiki cikin alheri. Allah ya ce khairun, ya fi alkhairi, min sadaqatin, fiye da sadaqar da yatba'uha adha, da aka bi bayanta da cutarwa. Yatba'uha adha, wanda aka ciyar amma aka bi bayanta da me? Da cutarwa. So shi yasa ake so kar mu yi aikin alheri mu cutar, kar mu je mu yi gori na almannu ko al'adha. A nan da aka ce yatba'uha adha, ya ɗauki almannu da al'adha ɗin, don dukkaninsu al'adha ɗin ne. So kar mu ba da sadaka mu yi wannan. Yanzu misali abu ana sadaka ana yi, ka ba da taimakon, wane ba ya gori, shikenan. Kai da kai gafuwan da baka bayar ba, kai magana mai daɗi ka fi shi. Kuma Allah ya ce wallahu ghaniyun, Allah mawadaci ne. Abin da yake nufi da mawadaci da ya ce ku taimaka, ya buɗe muku ƙofar shiga aljanna ne. Wallahi ko mun ba da kuɗi ko ba mu bayar ba, ko mun taimaki addini ko ba mu yi ba, ko mun karantar ko ba mu yi ba, wallahi Allah addininsa zai ci gaba. Allah ya ɗauke mu mu zama mu ambassadors ɗinsa ne, mu riƙa yi, wallahi mu ya ɗaukaka. Mu ya ɗaukaka. Duk sana'ar da nake a duniya babu sana'ar da nake so kamar in ce Allah ya ce annabi ya ce, saboda ina sana'ar da annabawa suka yi ta. Ina jin daɗi saboda sana'a ce ta annabawa kuma gadon annabawa ne. Shi yasa duk ƙarancin lokaci sai mun nemi lokaci mun zo mun ce ga abin da Allah ya ce. In ba haka ba to al'umma sai ta lalace. In kaga an zauna lafiya to karantar da addini yasa.
In kaga an samu aminci, karantar da addini yasa. In kaga kasa ta yi albarka, karantar da addini yasa. Don waɗannan ababe duka suna saukar da albarka daga wurin Allah ne. Dukkan society da ake karantar da addini, to za ga a society yana yin kyau. Kai, karantar da addini ba na musulunci ba, karantar da addini na wani addini, in dai a cikin kutubu samawiya ne, to sai kaga ya gyara mutane. Don a ciki sai ka samu akwai burbuɗin karantar da kyawawan ɗabi'u a ciki. Don haka wallahu, Allah ghaniyun, mawadaci ne, halimun, Allah ta'ala mai haƙuri ne. In an ce halim, iya nufin haƙurin da ba wai daga an yi abu yake hukunci ba. Sai Allah ya bar kowa a cikinmu ya yi duk abin da yake so har sai an je ranar ƙin dillanci, shi ne ranar kiyama. Mutum aka buɗe abin da sai tunani yanzu duk wannan abun ya kuma aka bashi lafiya zaune a duniya. In ɗan adam ne ba zai iya haƙuri ba, amma Allah a wurinsa abu ne mai sauƙi. Sai a yi komai kuma sai ya yafe, ya yi ta haƙuri har sai an je lahira tukunna a bayyana sara'ir. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya albarkaci ƙasarmu. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.